Aiki irin namu na 'yan sanda.
Haka ne, ai kuna ji yana cewa zai bata numbansa saboda idan matsala ya faru ta kira shi ta faɗa masa. To kin ga anan ne za mu samu numbansa kenan a wayarta.
Yauwa, Ƙofar Asma'u. Na san ki da ƙoƙarin aiki. Shi yasa na zaɓi ke za mu yi tafiyar nan da ke duk mutum burin mu. Abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙarin samo mana namban. Idan ya saka mata, ke ma ki ɗauki namban a wayanki. Daga nan kuma na san hanyoyin da zan bi in samo shi. Kada ki damu, haka nake so ki min.
Na gode.
Wallahi ina ƙoƙari kullum wajen samun mana information akan wannan abun.
Me abin ƙoƙari anan? Me kika kawo kika nuna mun cewa na ƙoƙari ne wanda ni zan iya nuna a gaba cewar ana ƙoƙari? No evidence.
Sorry sir. Kofur Asma'u da na tura ta gidan mahaifiyar wannan wanda aikata wannan laifin. Ta je ɗazun nan ta kiran take mun bayani akan cewa ta samo information akan shi wanda ya aikata wannan abu ma baya wannan ƙasar. Ya tafi kasan India. Wai karatu a makarantar shirya fina-finan Hausa.
India. India. Good. Yanzu abin da nake so da ke shine ki zurfafa bincike, ki tabbatar wannan information din yaya yake. Okay?
Okay sir.
Wish you all the best.
Okay sir.
Thank you.
Thank you sir.
You're welcome.
Kin gama sharan ne?
Eh.
Kina ji?
Lokacin da zan ɗauki namban wayan a wayanta, sai na ga wani sabuwar namba na kasan waje, wanda yake nuna alaman kiranta aka yi da namban. Ina kyautata zaton mai laifin shi ya kira ta.
That's good, Corporal Asma'u. Gaskiya na ji daɗin wannan ƙoƙari da kika yi. Na ji daɗi fiye da baki tunani.
Mun yi waya da mutumin da muke son jin labari a gurinsa. Na zo masa ta wani siga ne, mun kuma yi nasarar samun jin abin da muke so mu ji a gurinsa. Wannan takardan sunan makarantar ne da kuma kasan da mai laifin da muke nema yake. Na masa hikima ne da bakinsa ya faɗa mini.
Allah, Kofar Asma'u, kina da basira. Gaskiya ina yaba miki ta wajen ƙoƙarin aiki. Kai, alhamdulillah, kin mun abin da nake so. Kuma ki ci gaba da haka. Kin gane ko? Ki ci gaba da haka. To amma ba matsala. Sai na neme kin ji ko? Kar ku sallami wancan case ɗin ko?
Okay masa.
Sun zo ne su masu wannan ɗin?
A ba su zo ba tukuna.
To shikenan. In sun zo sai ku mu report.
Okay sir.
Hajiya, na'am. Abin da yasa na kira ki, ina so ne yi magana akan binciken da muke. To alhamdulillahi, a iya ƙoƙarinmu dai mun fara gano inda mai laifin nan ya gudu.
Alhamdulillah.
Ashe ya gudu can ƙasar Indiya. To da yake mun gano inda yake, to kin ga mu kuma yanzu ba abin da za mu yi sai dai mu yi ƙoƙarin kamo shi. Tun da dai yana raye, ya je Indiya, ba Indiya ba, duk inda ya je a ƙona za mu tura sai an kamo shi.
To, Allah ya muku jagoranci. Daman dai mun burin mu hankalinmu ya kasa kwanciya. Kullum addu'a muke yi, Allah ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan wannan kisa, Allah ya tona asirinsa. Allah ya tona masa asiri.
Yanzu dai Hajiya, a yi ta ƙoƙari, a yi ta ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari. In Allah ya da mu kuma za mu yi ƙoƙarin nemo sa. Ke abin da nake so da ke, ki ci gaba da haƙuri. Da duk wani saura dai a danne su, a ba su haƙuri. In Allah ya yarda mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu sai mun kawo shi.
To, na gode. Na gode, officer. A huta lafiya. Na gode.
Revised the syllabus. Number one, we decided with the help of the chairman of the Central Board, Father T.V. Kunankal, that answer sheet should not be sent to the examiner because there becomes a variation for the post of the Director of Education in Nigeria. It was in the year 1986 at Ashoka Hotel. I graduated from Aligarh University in the year 94, 92, 1952. Then graduated, postgraduate in 1954. Then got training Bachelor of Education in 1957. Then I joined Education Department. I was interviewed there in the year 1986, when in the morning, in the lower ground floor, the shooting of Ashok Awam was going on, B.R. Chopra.
Ya, akwai wani labari ne?
Ma na bugo ne domin in miki bayanin irin abubuwa yadda suke tafiya a nan India.
Ciki da jin haka. To amma abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi, a ƙara himma. Kuma abin da nake so da kai na biyu, ka ci gaba da abin da na tura ka kai. Sai dai dan Allah, a can wajen ku yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ma a nan India yanzu ƙarfe 3 na yamma ne ma.
To kaga muna da bambancin lokaci da ku, mu kuma yanzu ƙarfe 2n dare ne. Saboda haka ka dinga sanin lokacin da ka dinga kira na a waya, ka ji?
Ok ma.
Yawwa, saboda kaga ina da miji, ba ko da yaushe kamata ka dinga kira na cikin tsakar dare ba.
To za a kiyaye ma, za a kiyaye insha Allah. Sorry ma.
Duk lokacin da aka damu sai kira mutum a ce tsakar dare kamar yanzu, lokacin da mutum yake hutu, ba za a bar shi ya huta ba.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wannan wanda muke aiki tare da shi ne wanda na tura shi ƙasar Indiya saboda ya je ya gano mai laifin nan wanda ya gudu Indiya. To shi ne zai kira ne yake min bayani, har ma sun haɗu kaza kaza da sauransu yake ban labari. Kaga su a can ƙarfe 3 rana ne, mu kuma a nan ƙarfe 2n dare ne. Kaga muna da bambancin lokaci da su, da ya san haka da ba zai kira ni ba.
To amma dai ya kamata ke ki san hurumin da zaki sa. Na fahimci kin fi ɗaukan aikin ɗan sanda da muhimmanci fiye da aurenki. Ya kamata ki san lokaci na kuma ki bani lokaci na. Aiki ki bashi lokacin sa, ban hana ki ba. Amma ya isa haka, gaskiya na gaji. Wannan ya zama na ƙarshe. Kar in ƙara ji an kira da ƙarfe 3n dare a cikin gidan nan. In kin fita ki je wajen aikin ki, ban hana ki ba. Ba bakin ciki nake da aikin ki ba.
Thank you very much.
You're welcome.
Actually, suna
Na ce Hajiya, yanzu haka za mu sa ido kenan kimanin wata 10 kenan yanzu. A ce har yanzu 'yan sanda kullum sai dai kawai suna zuwa suna mana sintirin bincike.
Haka ne. Ko makon da ya wuce jami'ar 'yan sandan da take bincike a kan kes ɗin ta kira ni, kuma mun ɓata tsawon lokuta da ita muna tattaunawa. Kuma bisa ga dukkan alamu gaskiya suna bincike iyakacin gwargwado. Kuma ni na san gaskiya sun tsaya suna iyakacin ƙoƙari. Domin ta gaya min ma an tura wakilin jami'in 'yan sanda ƙasar Indiya domin ana zargi mai laifin can ya gudu.
To, gaskiya ni yanzu a gani na, in har ba samu abu takamaimai na gaskiya ya bayyana ba, ni a gani na ɗauka abin zuwa mataki na gaba kuma ga yadda Allah zai yi.
To, amma dai damun ɗan basu lokaci. Ka san ita hukuma akan bincike lokaci ɗaya ake samun matsala. Kafin kuma a gane gaskiyar al'amarin sai an daɗe. Mu ɗan ƙara musu lokaci mu gani, in Allah ya yarda za mu cimma burinmu.
Ni dai insha Allah iya matuƙar yadda zan iya yi sai na gani aka samu haƙƙin ɗan uwana.
Suna da yawa, amma abin da ya fi ɗaga min hankali na farko shine wai sai na rabu da matata ta can Najeriya sannan za ta iya aure na. Na biyu kuma ba ta so wani lokaci in bijiro magana in ce lalle lalle sai mun tattara mun koma can ƙasar tamu.
Sannan baya ga haka, idan muka haifi 'ya'ya, su kansu wannan 'ya'yan zai kasance sunansu da komai nasu zai zama na nan ne, ba zai danganci can ƙasar mu ba. Wa'annan abubuwan sun ɗaga min hankali sosai.
Dole su ɗaga maka hankali, Ahmad. A'a, to amma wannan abu ina ganin mu samu lokaci mu zauna mu ga yadda za mu ɓullo masa. A zahiri ta zo da abin da dole zai rikita maka tunani domin abu ne na tashin hankali. Amma ka ɗau abin cikin sauƙi, mu samu lokaci mu zauna sai mu ga ya za mu yi da waɗannan abubuwan.
Wato abin da ke ɗaga min hankali abu ɗaya ne. Saboda yarinyar nan na koyi yarensu, na koyi cin irin abincinsu, yanayin rayuwarsu, bukukuwansu da sauransu, duk na kasance na saba da su.
Gaskiya ne.
Amma kuma yanzu za ta zo min da haka.
Ka dai ɗauke shi ba wani abu ne da zai dame mu ba. Duk sanda muka zauna za mu fito da matsaya akan abin. Da Allah kar ka damu. Ban yi zaton zan baka shawara wacce za ta cutar da kai ba. Kuma na tabbata dukkan shawarar da zan baka a rayuwa, zan baka ne daidai da yadda na ɗauke ka a matsayin ɗan uwa ba ma aboki ba.
Ana ba wa mutum shawara ne inda ake ganin shawarar za ta yi amfani. Amma ya kamata ka gane wani abu. A mahallin da ake ciki, gaskiya shawarar ka ba ta yi aiki ba saboda ba abin da zai hana ni auren Sonam.
Amma ban yi zaton za ka iya cika sharuɗan da Sonam ta gindaya maka ba. Na tabbata za su yi wahalar cikuwa a wajenka.
Kamar wanne da wanne?
Za ka iya sakin matarka wacce kake da ita a Najeriya?
In har hakan zai sa in samu Sonam, tsaf zan yi kai tsaye. Ina jin ka manta wata kalma da Bature yake cewa "All is fair in love and war." Duk hukuncin da ka yanke idan kana fagen yaƙi ko fagen soyayya daidai ne muddin akan interest ɗinka kai.
To amma in ka rabu da matarka ta Najeriya, shin Ahmad, in na tambaye ka kai mata adalci, wace irin amsa za ka iya bani?
Yes, I'm coming to see you. Not today, not today. Yeah, because I'm a bit busy today. Yeah, okay, tomorrow, yeah. और हाँ, मैं एक बात भूल गया था। दोस्त के साथ आने वाला है जी। Okay, see you then.
Da alama wannan waya da kake mai daɗi ce.
Kwarai ma kuwa. Ai da mutum ne nake magana, Sonam.
To, a to lallai kuwa dole in ga farin ciki a zuciyarka.
Ina so mu je gurinta ne gobe da kai.
To amma fa sai na yi nazarin koyon Indiyanci ke. Ka san ni da surutu. Ba zan so in je in shiru ba tunda ba na jin Indiyanci.
Amma ba damuwa, ai ko da Turanci kuna magana da ita.
Eh to kuma haka ne. To ba matsala. Ya magana assignment ɗinka, ka gama kuwa?
Na ƙarasa na. Kai ba gama ba ne?
Wallahi ka san ni da shiririta.
Ai ni ana ba da assignment a lokacin da ke gama.
To ai kai akwai ƙoƙari. Ba zan ƙoƙari. Ba ka gudo ka bar ni ba? Dama tun da ka ce in zo ɗin zan zo.
Kai ne ka ɓata lokaci.
Shikenan, yanzu a haka zaka bar mu cikin wannan wahalar? Saboda Allah, ga iyalinka, ga 'ya'yanka, ga matarka.
Ina dalilin da yasa na zauna a gurin na ki dawowa. Saboda idan na dawo, mutanen suka same ni za su iya kashe ni.
To tunda ba kai kai laifin nan ba, me na gudu? Yanzu da ka gudu, ai sai a ɗauka cewa kai ka kashe shi, tunda dai ka gudu ka ƙi dawowa.
Ina bani da wani gata. Idan ma yanzu suka kama ni, babu wanda zai tsaya min. Abin da nake dubawa kenan.
To ai Allah shine gatan kowa. Allah ne zai tsaya maka. Ko ba haka bane? To dan menene kuma yasa aka baka nambar wayan matarka ka ƙi ka kira ta?
Abokina zuwa ga mun da yadda kuka yi da ita. Akan ta dawo da 'ya'yan, ta ce ba ta iya riƙe su ba.
To ai ba laifinta bane. Wannan laifin iyayenta ne. Ba ta da laifi ko kaɗan. Iyayenta ne suka ga ba za su iya riƙe maka yara ba suka dawo da su.
Haba Umma, ba zan iya dawo da ita ba. Wannan wani irin abu ne? Matar da ta gudu ta bar gida kawai saboda na faɗa cikin wani yanayi, ba ta iya haƙuri har in dawo ba? Ni a halin da ake ciki ma, gaskiya na fara neman aure a Indiya kuma.
To ban yadda ba. Ko da wasa ban yadda a ce ka yi aure a Indiya ba.
Biki yadda ba?
Ban yadda ba. Ka ji na gaya maka, in ba so kake yi in yi fushi da kai ba.
Kenan. Ba matsala insha Allah.
Dalilin da yasa na ci a dawo min da kai nan. Ina so ne mu wani aiki tare da kai akan wani mai laifi. Dan yanzu haka mun samu labari yana can ƙasar India. Kuma na san ka da ƙwazo.